Agaji daga maƙocinsa, saboda matsaloli da ake samu na yadda mutane kamar suke sakaci da jin kuwwa ko kururuwan maƙoci. To shi yasa nake ga ya kamata lallai mu tattauna kan wannan al'amari. A farko dai shine ya kamata maƙoci ya ɗauki kowane kukan agaji a matsayin abu na gaggawa. A tsaro mu sani jinkiri na minti 1 na iya zama wato bambanci tsakanin rai da mutuwa. Sannan na biyu, kira hukumomin tsaro nan take kafin ka kusanci wurin, ma'ana kira 'yan sanda, civil defense kafin kai wani motsi na zuwa kai agaji. Sannan na uku, faɗakar da wasu maƙotan a lokaci guda. Tsaro na ƙungiya mu sani ya fi na mutum ɗaya ƙwari ko in ce ƙarfi. Saboda haka kafin ka kai matakin ya zamana ka sa wayarka, kafin ka kai ɗauki ka kira sauran maƙota. Sannan na huɗu, ka yi amfani da murya mai ƙarfi don karya ƙarfin azzaluman maharan, wato ihu kamar ambata "Mun kira jami'an tsaro, ka yi haƙuri kar ka damu, mun kira jami'an tsaro, ga su nan zuwa." So wannan na hana masu laifi ci gaba da aikata laifi, wadda a take da sun ji wannan kuwa da kururuwa na maƙoci na cewar an kira jami'an tsaro, to in Allah ya yarda za su nemi mafaka, za su gudu kenan abin nufi, saboda tserar da ransu da kuma mutuncin su kansu. Sannan shawara ta biyar shine kada ka kusanci ƙofa kai tsaye ko ka shiga kai kaɗai, ma'ana ka ce za ka shiga gidan domin ka kai agaji. Yin hakan zai iya zama haɗari a gare ka. Shi yasa muka ba da shawarwari na baya cewar ka kira maƙota, ka yi kururuwa kafin ka zo, aka yi sa'a sun gudu. Sannan ka haska haske ko ka buga ƙofa daga waje da ƙarfi, saboda haske da hayaniya suna razana masu laifi ƙwarai da gaske, suna kuma rikita su, wanda suna sa shi ma su gudu su bar gurin da suke aikata laifi ko kuma suke neman su aikata laifi. Sannan idan ka samu maƙota suka fito, to ka raba ayyuka gare su, ma'ana wannan ka ce su koma ta bayan kango katanga kaza, wannan su koma ta waje kaza, wannan kuma su yi ƙoƙari su kira jami'an tsaro kamar wanda ka san a ciki suna da alaƙa da jami'an tsaro, wannan kuma su ci gaba da kiran maƙota ko da ta waya ne ko kuma ta kururuwa. To wannan zai taimaka ƙwarai da gaske. Sannan abin nan, kada ka ce wataƙila faɗa ne na cikin gida, saboda yawancin abin nan kamar matsaloli na kisan gilla da ake samu, za ka samu a cikin gida ne, a cikin gida yake abin nan yake faruwa. Saboda haka kar ka yadda ka zata cewar in ka ji hayaniya ko kururuwa ka ce ai faɗa ne na cikin gida, shikenan kawai babu wata matsala, saboda mun sani yawancin kisan gilla na faruwa ne a cikin gidaje. Sannan na tara, ka kula da kanka kafin ka yi jarumta, saboda rayuwar mai ceto ita ma tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, ba ta iya wanda za a yi ceto ba, saboda baka san da irin makamin da suke ba. Shi yasa muka ba da shawarwarin da suka gabata cewar sai an shirya kafin ake kai ɗauki. Sannan idan bayan an gama, ka rubuta abin da ka gani ko ka ji bayan abin ya faru, saboda shaida mai kyau tana hana laifi maimaituwa. Saboda idan ka ba wa jami'an tsaro abubuwan da suka faru da yadda abin ya zo da yadda ka ji shi da yadda abin ya faru, to zai taimaka saboda ɗaukan mataki na kar abin ya sake faruwa a gaba. Sannan dukkan maƙota su zama suna da lambobin juna da na jami'an tsaro. A tsari na faɗakarwa da haɗin kai su ne ginshiƙin tsaro na gaskiya. Saboda haka idan aka yi taimakekeniya wa juna a tsakani, muna sa ran insha Allah za a tsira daga batun kisan gilla da ake yawan yi a cikin gidaje da kuma ma sace-sace da ake yi wa mutane. Saboda yawanci sai ka ga mutum maƙoci ya ce ai na ji kururuwa, na zata a tsakaninsu ne, ai na ji hayaniya, na zata ba wata matsala ba ce. Saboda wannan irin su shine ake kira ihu a bayan hari. Allah ya kare mu da ihu a bayan hari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.